To bayan gama sallar Juma'a, a yau fa an ga abin mamaki, Jamhuriyar Musulunci gabaki ɗaya sun fito da fararen likkafani a jikinsu, suna ƙara nuna mubaya'arsu ga Jamhuriyar Musulunci, ga Ayatollah. Ƙasar Lebanon ma ina ga ta fito da Siriya. Eh, lalle akwai, kun san wasu ƙasashen fa malam muna da masoya, ƙarfin gwamnati ne kawai a danne ku. To lalle sun fito ƙasashen nan, ga hotunan su nan na sa muku sama da ƙasa, suna jaddada mubaya'ansu. Yau kan limamai na Iran yau fa ba rawani. Oh, dai ka gane rawanin ka gane limamai ne da bindigunsu suka fito, saboda yanzu an shiga yaƙi ne. Akwai wata ƙasa nan wajen Bahrain, ɗan jaridan yake tambayar limamin ƙasar cewa to kai ɗan sunna ne, kuma ya aka ga ka fito kana jaddada mubaya'arka da wulayarka ga shi Sayyid Khamenei, wanda shi ɗan Shi'a ne. Buɗan bakinsa jama'a abin mamaki, la ilaha illallah, sai ya ce ai 'yan Gaza 'yan sunna ne, 'yan sunni ne, ma'ana ahlus sunna ne, amma kullum kashe su ake yi. Kenan idan an gama da 'yan Iran ma an kashe 'yan Shi'a, to su 'yan sunnan ma ba za a bar su ba, kawai musulunci ne ake yaƙa, su yanzu kawai suna goyon bayan duk musulmi. Allahu akbar. To wannan fikirar muke so 'yan ƙasar mu Najeriya ku gane, musulmi kawai musulmi ne. Su a gurin turawan nan ba ruwansu wai kai ɗan Shi'a, kai ahlus sunna wal jama'a, ku ne na kusa da Allah, ku ne masu bin sunnar annabi. Su ba ruwansu da wannan. In dai za ka sa goshinka a ƙasa ka yi sallah, za ka fitar da Alƙur'ani ka karanta, to su a gurin ku duk ɗaya ne, kafirai ne, kashe ku kawai ya kamata a yi. Ya kamata al'umman Najeriya mu gane da sauran al'umman duniya. Eh to wannan gashi na Allah Ubangiji ya taimaki Jamhuriyar Musulunci. Su kawai musulunci ne ba sa so, ba ruwansu da wani Shi'a ko sunna. Kawai kowa kawai inda yana sallah yadda da Qur'ani ya sun kashe shi. Lalle za ku ga wani limami ma nan ya gama jan sallah, mamu da likkafani, shi kuma ya rataye bindiga, ya ce yanzu a fagen yaƙi ake. Kowa malam a jira yake kai. Allah ya taimaki musulunci.
Assalamu alaikum. Yan uwa, ku yi mini sharing ɗin wannan bidiyon. Labari daga Jamhuriyar Musulunci ta Iran, yadda aka gudanar da sallar Juma'a a masallatan da ke Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Yau an waye gari da wani al'ajabi, wani abun mamaki za mu kira shi ko kuma ya, inda al'umma suka kama ganin limaman masallatai kala daban-daban suna fitowa da shirin yaƙin su da bindigogin su. A yau Juma'a dai a Iran kenan, malaman da suka jagoranci sallar Juma'a, limaman masallatan Juma'a kenan, sun jagoranci sallar Juma'a ne da shirin yaƙi. Wasu za ku gansu da kayan sojojinsu ɗauke da muggan bindigoginsu, ɗauke da bindigoginsu domin shirin ko ta kwana. Yayin da wasu limaman suka jagoranci sallar da bindigar rataye a jikinsu, wasu kuma suka aje bindigar gefe. Yayin da za ku ga wasu limaman kuma suna jawabin Juma'a amma bindigar suna hannunsu, wasu kuma bindigar suna gefe suna jiran ko ta kwana. Wannan zai nuna muku cewa tabbas limaman masallatan nan sun shirya mutuwa, a jirace suke, sun yi imani da cewa komai zai iya faruwa da su a kowane lokaci, za a iya farmakan su. Shi yasa suka yi shirin yaƙi, suka fito suka jagoranci sallah domin kuma su ƙara ƙarfafa al'umma, domin su ƙara ƙarfafa al'umman da ke bayan su suna jagorantar su. Yasa suka yi shirin soji tafi ɗauke da izza, cikin izza suka fito suka jagoranci al'umma sallar Juma'a a yau ɗin nan a Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To ba ma sallar rataye da bindiga ko da kakin ba ne wani abun burgewa, irin yanda wasu limaman bayan sun idar da sallah za su ɗaga hannu su yi kabarbari da izza, cikin izza, kabarbarin cewa sun shirya wa jihadi a kowane lokaci. Sannan yayin da suke jawabi sun canza salon jawabinsu, inda a jawabinsu na yau ƙarfafa al'umma ne akan wannan hare-haren da Iran ke kai a Isra'ila, inda suke ƙarfafa wa al'umma suke cewa tabbas kowa ya zama cikin shiri, Yahudanci ya kawo ƙarshe. Inda a ƙarshe kuma suke addu'a ta musamman Ga cewa Allah Ta'ala ya ɗaukaka musulunci, ya taimaki al'ummar musulmi. Sannan suka yi addu'a ta musamman dangane da nasarar da jamhuriyar musulunci ke samu, inda suka roƙi Allah, suka ƙara suka roƙi Allah akan Allah Ta'ala ya dawwamar da wannan nasarar, kuma ya ƙara ba su, ya ƙara dafa musu, ya ƙara ba su ƙwarin gwiwa kar su gajiya. Wannan al'amarin da ya ba duniya mamaki, inda yanzu haka wannan labarin da nake gaya muku, yanda limaman Iran suka fito suka jagoranci sallar Juma'a ya girgiza duniya kuma ya ba duniya mamaki. Inda su kuma a ɓangare guda Yahudu to an takaɗe, don Yahudu sun ƙara shiga tsoro, sun ƙara shiga razani, sun ƙara shiga tashin hankali, sun ƙara shiga fargaba. Ganin limaman Juma'a ma sun aje babban riga, sun aje rawani, sun aje komai, sun rungumi kayan yaƙi. Kai, wannan shine al'umma a ci gaba da addu'a Allah Ta'ala ya ɗaukaka musulunci akan kafirci, Allah Ta'ala ya ci gaba da ba jamhuriyar musulunci nasara.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana musulmai na faɗin duniya, ina mana barka da yau. Wasu guri a duniya an yi sallan Juma'a, wasu guri ba a yi ba, wani guri kan ma yanzu dare ne, wani gurin kuma yanzu gari ya waye. Eh, Allah mai juyin yanayi, Allah mai yadda ya so. A wani ɗan uwa ya min tambaya, yake ce min ina ta kawo labarin nasarorin da Iran take samu kuma yana jin daɗi, amma dan Allah dan Annabi in ɗan mishi ƙarin bayani da shi da wasu masu saurare, meye ne ya kawo wa Iran wannan ƙarfin da take da shi haka? Na ce to Allah sarki, duk da ya min magana ya ce min shi yana jihar Sokoto ne a Najeriya. To gaskiyar magana ɗan uwa, zan gaya ma dalilai, amma kuma na san cewa kuma fa za ka haɗa ni rikici da 'yan demokuraɗiyya fa. Eh, da 'yan demokuraɗiyyar Najeriya, 'yan siyasa masu mulki. Amma dai gaskiyar magana, abin da ya ba wa jamhuriyar musulunci Iran ƙarfi shine hukunci da Alƙur'ani, hukunci da shari'ar musulunci. Sabida shi kaɗan daga cikin hukunci na shari'ar musulunci shine, farko dai idan mutum yana shugabancinku sai ya saci kuɗin da ya kai misali 10,000. Idan ya saci kuɗin da ya kai 10,000, sai aka yi bincike aka tabbatar ya sata, to za a kama shi a sauke shi a mulkin, a ƙwace duk abin da ya mallaka, sannan a tsiyata shi kuma a hana dangin shi da zuriyan shi ƙara neman takarar mulki. To kaga ɗan uwa, wannan sai a demokuraɗiyya ba wannan. Sannan kuma idan mutum ya yi sata, za a yanke mishi hannu. Shi hukuncin Alƙur'ani hikimomi gare shi. Yanzu mutum ne aka ga ya yi sata, aka tara 'yan jaridu, mu ɗau misalin Kano, sai aka yanke mishi hannu. To saboda kowa yana son hannun shi, to insha Allahu za ka ga an yi shekaru da yawa ba wanda ya ƙara sata. Kaga al'umma za su zanna lafiya. Shi hukuncin Allah gargaɗi ne. To kwata-kwata mu kuma a tsarinmu na Najeriya, kaga demokuraɗiyya ne. Shi kuma Allah ya gaya mana fa, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Allah ya ƙara cewa fa wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul khafirun. Tana cikin Suratul Ma'ida. Duk wanda zai yi hukunci ba da Alƙur'ani ba, ba da shari'ar musulunci ba, Allah ya ce mishi fasiki ne, kafiri ne. To yaushe kake zaton fasiki kafiri zaka samu adalci a gurin shi? Amma yanzu idan ana shari'ar Allah, duk gwamnonin da za a naɗa a Najeriya malamai ne, waliyan Allah, masu tsoron Allah. Sai an tabbatar duk jihar ba mai tsoron Allah kamar shi, shine za a ɗauko shi a bashi mulki. Ya fi tsoron lahira da duniya. Yanzu haka ake a Najeriya. Ko da za ka ga ƙasashen duniya, yanzu mu ɗauki China, ai ba sa demokuraɗiyya, burguzu suke yi. Mu ɗauki Rasha, za ka ga ba sa demokuraɗiyya, ina ga mulukiya suke, Saudiya ne ba sa suke mulukiya. Akwai ƙasar da za ka ga burguzu ake da mulukiya, ina ga demokuraɗiyya kan ma kwata-kwata Amurka ne kawai ke yi, sai mu Najeriya. To gaskiyar magana ɗan uwa, in Najeriya kake maganan ta yi ƙarfi irin wannan, to dole sai an daina demokuraɗiyya. Demokuraɗiyya ba za ta samar muku da ruwan sha ba, ba za ta samar mana ba.
Demokuraɗiyya ba za ta samar da tsaro ba a Najeriya. Demokuraɗiyya ba za ta samar da ilimi ba. Demokuraɗiyya ba za ta samar da adalci ba. Ruwa, abinci, wuta, wannan matsalolin Najeriya shekara 20 zuwa da 5 ana mana ƙaryarsu. Abu ne wanda za a iya magance su cikin wata 6 fa. Cikin wata 6 za a magance matsalan wuta, matsalan tsaro, matsalan ruwa, matsalan asibiti, matsalan ilimi. To saboda demokuraɗiyya azzalumar abu ce, hanyoyi ne na neman kuɗi, hanyoyi ne na sata, na zalunci. Mutum zai saci biliyan 10, gashi ana gani ya ɗauka, an san ya ɗauka a rayuwarsa, ana ganin ga kuɗin nan yanda yake kashe su, amma demokuraɗiyya za ta ce a'a, zargi ne. To matuƙar ba shari'ar Allah ake bi ba, adalci ya wanzu, ya shiga gidan kowa, kowa ya ji daɗi, kowa ya zanna lafiya, kowa ya tausaya wa junansu, mu tausaya wa junanmu, to matuƙar demokuraɗiyya ne ba za mu taɓa samun wannan ba. Ka yi haƙuri, akwai maganganu da yawa da na ɓoye gudun kar a ce na tada fitina. Zan ci gaba dai da kawo muku hiran nasarorin da ake samu a Gabas ta Tsakiya. Wannan ma ka ce min don Allah don Annabi ne na ɗan tsakuro maka kaɗan daga ciki.
Labari da ɗumi-ɗuminsa daga Nijeriya, mabiya mazhabar Shi'a, almajiran Sheikh Zakzaki Hafizahullah, jagoran harkar Musulunci a Najeriya, sun gudanar da gangami da kuma zanga-zangar lumana ta goyon bayan Jamhuriyar Musulunci ta Iran, tare da yin Allah wadai da Isra'ila. Almajiran shehin malamin, wato Sheikh Zakzaki Hafizahullah da ke faɗin Najeriya, sun gudanar da wannan zanga-zangar ne da wannan gangamin ne a birane, inda a cikin biranen da suka gudanar da wannan zanga-zangar akwai birnin tarayyar Nijeriya wato Abuja, akwai Ƙauran Namoda, akwai Katsina da dai sauransu. Kamar yadda za ku gani, ga hoton yadda zanga-zangar ta kasance nan cikin lumana tare da gangamin nuna goyon baya ga Jamhuriyar Musulunci ta Iran da yin Allah wadai da ƙasar mamaya. Inda almajiran na shehin malamin Sheikh Zakzaki Hafizahullah sun nuna goyon bayan su 100%, inda suka nuna wa duniya cewa suna tare da Jamhuriyar Musulunci ta Iran kuma suna jin daɗi akan hare-haren da take kaiwa Yahudu, sannan suna yin Allah wadai da ƙasar Yahudu akan kisa na ta'addanci da take akan ƙananan yara da mata, musamman Falastin da Gaza, inda mabiya Sheikh Zakzakin sun yi Allah wadai kuma sun ja hankalin al'umma cewa su shiga taitayinsu kuma su san abin da suke yi kuma su goya wa gaskiya baya su ƙyale ƙarya, inda a ƙarshe dai aka yi addu'ar samun nasara ga Jamhuriyar Musulunci ta Iran, sannan kuma aka yi tsinuwa tare da yin Allah wadai da ƙasar mamaya ƙasar Isra'ila. Masu kallo na, me za ku ce dangane da wannan gagarumar zanga-zangar da ta lumana da mabiya Shi'a suka gudanar a yau Juma'an nan a cikin biranen da ke faɗin Najeriya? Ku aje mana ra'ayoyinku a comment section. Mun gode.
Dole dai in ci gaba da ɗauraya, ɗan uwa dai ka sa ni na shiga cikin maganar demokuraɗiyyar nan sosai, wanda ba haka na so ba, saboda ni na san hankalin da zai tayar wa wasu. Amma matuƙar muna son ruwa a Najeriya, muna son ilimi, muna son asibiti, muna son zama cikin aminci, muna son adalci ya wanzu, to demokuraɗiyya duk ba za ta kawo mana wannan ba. To wai ma sai an faɗi cewa demokuraɗiyya ba za ta kawo wannan ba? Demokuraɗiyya shekara nawa aka yi ana mulkin demokuraɗiyya a Najeriya? Ina ga tun 1960 ne ko nawa ne? Kamar da yanzu an tafi shekara kusan 20 da wani abu. Ina ga samun ‘yanci ne 1960 ko? To demokuraɗiyya, a fara demokuraɗiyya, ina zaton yanzu an kai shekara kusan 20 da wani abu. Amma har yanzu Najeriya shekara 20, duk matsalar da Najeriya take ciki, inda shari'ar Allah ake yi, za a magance wannan matsalar ne cikin wata 6. Mene matsalar Najeriya? Ruwa, wuta, abinci, tsaro, hanyoyi sufuri gari zuwa gari a gyara su, talauci, yunwa, sannan matsalar tsaro. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da ba demokuraɗiyya muke yi ba a Najeriya, na rantse da girman manzon Allah, wannan matsalolin ran da aka fara siyasa, inda shari'ar Allah aka fara, wata 6 sai an gyara wannan matsalolin.
Jama'a, demokuraɗiyya, duk da ya mun tambaya dole in shiga magana. Demokuraɗiyya, kowaye mutum, ina ƙara gaya muku, kowaye mutum a Najeriya, ko ɗan waye, in dai zai yi mulkin Najeriya a demokuraɗiyya ne, billahi lazi ba za a samu yanda ake so ba. Saboda shari'ar Allah shine za a yi adalci, shine za a samu duk abin da ake so. Malam, in ba lalacewa ba, mutum ya saci biliyan 1, tiriliyan, tsabar rashin kunya, wai ya gama gwamnan kuma wai ya tafi sanata, wai ya gama sanatan kuma wai ya tafi shugaban ƙasa. Kai sai ka ce ƙasa wanda ma mutane ba san me ake ba. To gaskiya talaka ka yi haƙuri, in dai a demokuraɗiyya ne, gaskiya Najeriya ba za a samu canji ba. Gaskiya, saboda duk hanyoyin da za a bi a toshe matsalar, demokuraɗiyya ita buɗe su ta yi. A dokar Allah, wasariƙu wasariƙatu faqɗa'u aydiyahuma, in ji Allah. Kai ne ka saci kuɗi aka yanke ma hannu, ba mai ƙara sata. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Kai ne kai zina, aka kawo ka aka yi shela, duk gari ya zo, ka ɗaga kai ka ga ga babanka, ga yayan babanka, ga mamarka, ga surukinka, ga kowa, a ce ka yi zina, amma a tara mutane ana kallon ka, amma bulalan nan, wannan kunyan zai sa wani ba zai ƙara zina ba. Adalci irin wannan shine addinin Musulunci ya zo da shi. Mai mulki in ya saci naira ɗayan ku, to shi ba yanke mishi hannu za a yi ba, za a ƙwace dukkan dukiyan da ya mallaka, za a tsiyata shi, kuma duk dangin shi ba za su ƙara hawa mulki ba. To ya za a yi adalci ba zai wanzu a duk ƙasar da take irin wannan dokan ba? Ka je China, in ka saci kuɗin su sai an yi shela za a zo a harbe ka gaban kowa. Wanda ya fi kowa kuɗi a China, wanda ya yi kwangilan hanyar titin jirgin ƙasa a sama, wanda ya fi kowa kuɗi a China, yanzu haka yana gidan yari saboda ya yi cin hanci a wani kwangilarsa. Ya za a yi adalci ba zai wanzu ba? Mu Najeriya fa ka saci biliyan 10, gashi ka sata ana gani, sai a ce wai zargi ne, sai an tafi kotu. Alƙalanci ba adalci, in ka tafi gun jami'an tsaron ba adalci, ko masu mulkin ba adalcin, talakawan ba adalci, corruption ya yi yawa, kowa ya ruɗe, kowa ya ruɗe. Ƙasar kullum ƙara gina mata rami ake, tana ƙara faɗawa. To amma lokaci zai yi, yanzu ba mu fito yaƙan demokuraɗiyya ba, amma da izinin Allah, da izinin Allah lokacin zai yi, za mu fito, al'umma da kansu za su yaƙi demokuraɗiyya, za su kore ta, za su yi fata-fata demokuraɗiyya. Adalci zai wanzu a Najeriya da izinin Allah. Wannan zaluncin da wahalar da al'ummarmu suke ciki zai zo ƙarshe. Ai Allah ya gaya mana a Ƙur'ani, in yakun minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'ataini. Allah fa yake gaya wa annabi fa, idan kuka yi haƙuri, ku rundunanku ku 100 za ku yi nasara akan mutum 1000. Allah ya ce idan ku 1000 ne muminai kuka yi haƙuri, zan taimake ku ku rinjayi mutum 2000, shine alfaini bi iznillah. To ka gani, amma insha Allahu ko da ba mu da yawa, lokaci zai zo zaluncin yayi yawa, dole za a yi gyara a Najeriya insha Allahu cikin shekara ɗaya biyu kowa ya ji daɗi. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ƴan uwana musulmai, a ci gaba da nake kawo muku, da ma wanda ba musulmai ba masu bibiya na, masu jin harshen Hausa, domin muna da su da yawa a ƙasar mu Najeriya. A ci gaba da nake kawo muku bayanan rikicin Gabas ta Tsakiya. To, wannan babban ɗan jarida ne, gashi nan na ajiye muku bayanin shi, wato Douglas. Shi yana harka da jami'an IAS, ma'ana wannan ɗan jarida ne, kusan su ne manya na duniya, kuma ɗan Amurka ne, mazaunin ƙasar Amurka. Shi ne yake faɗan cewa duk wani sirri da wato bayanan sirri wannan da kuke gani akwai shi a tattare da shi. Kuma ɗan jarida ne kai tsaye, in ya ga dama zai tafi kowace gidan jarida na duniya ya yi hira da ita. To shi ne ya fitar da wani rubutu ɗazun nan, yake cewa gaskiyar jama'a kar a yaudare ku. Ƙasar Isra'ila bata shirya wannan yaƙin ba. Kashi 5 ko in ce kashi 3 cikin Tel Aviv, babban birnin Isra'ila, kashi 1 ya lalace. Gaskiya kuma sannan mafiya yawanci jiragen ƙasashen kaman jirage na Amurka, Ana kwashe su daga ƙasar ana shigar da su, ina ga Ivory Coast ko wata ƙasan Tura, wani ƙasa dai nan da yake kusa da Isra'ila. To yake Cyprus Cisco, ina ga yawa Cyprus Cisco nan wannan ƙasar. Shine ya ƙara da cewa gaskiyar magana Isra'ila fa ba za ta iya wannan yaƙin ba, kuma bata shirya mishi ba, kuma an fi ƙarfinta fin ƙarfi, wannan a bayyane yake, duniya ma kowa ya gani. To kenan dai yana nuna wa mutane Isra'ila kawai ta yi haƙuri, ta fito ta tuba, ta dai yi abin da ya kamata. Yawwa, to wannan babban ɗan jarida ne fitar da wannan sanarwa, kuma ɗan Amurka ne, kuma dai kowa ya sani dai ba musulmi ba ne shi ma. To irin wa'innan muke kawo muku bayanai daga gurinsu, wanda mun san su maƙiyan ƙasar Iran ne, to mun fi samun labarai daga gurinsu. Mafi yawanci za ku ga ban cika kawo muku labaran Hausa namu na nan ba, a mu mun fi so mu nemo labari na gaske, wanda haka abin yake insha Allah. To dai Douglas ga abin da ya faɗa.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.